Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire, a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare, a wannan gidan TV namu na Africa TV 3. Kamar kullum, yau ma mun sake dawowa don tunatar da junanmu wani zunubi da ka iya gadarwa mai yin shi azabar Allah ko fushin Allah ko kuma ainihin rashin dacewa ranar gobe kiyama. A wannan zunubi da nake so mu tunatar da junanmu a kai shine ƙage da ƙirƙiran ƙarya ka danganta wa mutum abin da bai yi ba. Haka kawai kana zaune ka shato magana ka ce wane ya yi abu kaza bayan bai yi wannan abun ba. To lallai wannan ba ƙaramin ya wuce, ya girmi ƙarya. Ka ce ya yi wani abu wanda wannan abin zunubi ne. To lallai a wannan shine ake ce masa buhtan, ma'ana ƙirƙiran ƙarya ka danganta ma wani ka ce shine ya yi. Ga zunubin yin ƙarya, ga zunubin kuma cin mutuncin wanda ka danganta masa wannan abu. Lallai mu sani irin wannan zunubi yana da girman gaske. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana, yake ce mana wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata da wani abin da basu ji ba basu gani ba, haka kawai aka kirkira musu aka danganta shi zuwa gare su. To masu yin irin wannan lallai su sani cewa sun ɗauki shirgegen laifi ƙato, zunubi mai girma wanda a ranar gobe kiyama sai an bi kadinsu akan wannan. To kaga wannan ba ƙaramin zunubi ba ne. Haka kawai ba dalili ka danganta wa musulmi wani abin da ka san kai ma in aka danganta maka shi ba za ka ji daɗi ba. To duk wanda ya yi irin wannan to ya sani ya yi babban laifi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi. Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin littafinsa daga Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya nuna mana Abu Huraira ya ɗaga hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah yake cewa tadruna mal ghiba, shin ko kun san menene giba, raɗa, cin naman mutum? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ko da sun sani, saboda suna buƙatar su samu wani sabon ilimi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka danganta ilimin zuwa ga Allah da manzansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari ya ce zikiruka akhaka bima yakra, ka riƙa ambatan ɗan uwanka da abin da bai so, to anan ka ci namansa. Sai suka yi tambaya, to idan kuma wannan abin da nake ambatan shi da shi akwai shi a tattare da shi fa? Ya ce to wannan shine ainul giba ɗin. Amma in ya zanto abin da kake faɗa a kan shi babu tare da shi, to wannan shine ake ce mashi buhtan. Wannan shine ake ce masa buhtan, yani ƙage, ka ƙaga masa abin da ba shi. To a nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu a cikin aya ta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake zaburar da mu mu gane shi'umcin giba da kuma ainihin buhtan. Ma'ana buhtan ƙage ya fi riba ba, ya fi a cin naman mutum. Domin shi cin naman mutum zai iya yiwuwa wani abu ne da yana da shi ɗin ka faɗa, amma buhtan ƙage ne da ƙirƙira haka kawai. Ma akthara haza yanzu a tsakaninmu, irin wannan ya yawaita a tsakaninmu. Haka kawai mutum zai iya ganin wance ya ce wance, ai wance ba dama wurin kaza, wurin kaza, wurin kaza, ai wance ba ta da kirki, wane ai wane hannun shi bai zama guri ɗaya, bai taɓa jin an ce yayi kaza ba, amma sai ya danganta wannan mugun abu ga musulmi, wanda al'aslu fil mu'min shine bara'atu zimma. Asali a gun mumini shine zimma sakubutacciya ce sai faɗin lokacin da aka kama shi da laifi. To amma baka kama mutum da laifi ba, Ka danganta masa laifi, to lalle ka masa abin da ake ce masa buhtan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba sai ya bi kadin wannan zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu daga ƙagawa 'yan uwanmu musulmai abin da ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ka ba mu ikon kiyaye bakunan mu daga irin wannan. Ku kasance tare da mu insha Allahu a shirinmu na gaba, za mu kawo muku wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.